Abin da na ga wani sanata yana yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alazim, yadda wasu manya suke neman mata, in kuka je Abuja abin da ya ba ku tsoro. Kai, ba Abuja ba, har a garuruwan mu. Abin da wata rana wani ido na ya gani, na dawo daga makaranta, na sauka Abuja a jirgi, na tsaya, na je na samu masauki a wani hotel. Abin da na ga wani sanata yana yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun nan ya bani tsoro. Da ya ganni ya sani, tunda sanata ne a nan kusa yake, ya daɗe Abuja yana ta harka daga wata camba zuwa wata camba. Da ya ganni na a wani wuri, ga ɗakin da aka bani, da kansa sai tafi wajen masu hotel, sai ya ce an ba shi ɗaki kusa da Sheikh Pantami, gaskiya gara ɗauke shi. Ni ban sani ba, na fito daga hotel zan yi sallan isha, gabanin gari ya wayan taho gida. Shikenan sai ma'aikacin hotel da ya ce, "Ka san sanata wani?" Na ce, "Eh." "Ka gan shi ne?" Na ce, "Na gan shi, amma da na gan shi ya ganni sai ya ɗauke kai kadan gane shi." Ya ce, "Wai ya ɗauke kai?" Na ce, "Ai na gan shi da mace ce." Sai ya ce, "Malam, inda hali ku yi wa sanatan nan wa'azi, yana da mata a nan garin da gidansa." Ya ce, "Malam, ɗaki a nan hotel ɗin a kullum iya riƙe da ɗakin nan 24 hours. Yau ya kawo mace, kullum sai ya kawo mace, duk awa 24 sai ya kawo mace. Bai barin nan wata ran sai 1 na dare tafi gidansa, ƙarfe 8 na safe ya dawo nan wurin. Daga nan yake wucewa Senate, ya je ya dawo, ya zo ya zauna a nan, iyalansa ba sa ganin sa. Ya canja ɗaki ɗin ya tafi wani ɗaki, wai baya so ya zauna kusa da ni." Suka ce da kansu ya zo ya nemi a canza ɗakin. Su da kansu hatta a hotel suke cewa wasu matan da yake kawowa, wallahi al'azim, ko kuɗi za a ba wa mutum mai mutunci ya yi zina da su, halittansu ma bai kai da su ba, ko da zinan halal ne. Amma saboda mutum ya lalace haka yake, saboda idan shaidan ya yi katutu a zukatan maza, matar da ba da kai matar ɗaya cikin ɗarin matarka daraja da kyau ba, sai ta ɗauki hankalinka. Waɗanda suke zinan nan fa suke barin matansu a gida, matan da suke zina da su ba su kai kashi 1 cikin ɗarin matansu a gida ba. Wannan matar taka a gida kai kaɗai kake halatta gare ta, waccar karuwar watakila maza sama da 70,000 sun kwanta da ita. Ita kanta ba ta da litsin adadin jama'a da suka kwanta da ita. To me abin sha'awa tare da ita? Menene zai ji hankalinka a tare da ita? To shine suke ba da labari, ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin yake cewa wata rana da ya ga matar wannan sanatan, ya ce shi dai a rayuwarsa in aka ce irga mata uku da ya gani ido da ido a Afirka da suka fi kowanne kyau a duniya, tana ciki. Amma abun mamaki, ya bar matar a gidan, a nan hotel yake wuni da karuwai. Wani ya sake samu na a cikin masallacin nan, ya ce, "Akar makalla, inda hali ba ku ja hankalin wani a nan Jos, idan ya zo zai taho weekend waje kaza, idan ya yadda zango a Jos, ɗaki yake da shi, a rana ɗaya sai ya kwana da karuwai guda uku a Jos kafin ya wuce." Sai ya ƙara kiran the same sanatan da nake magana a kansa. Don Allah, ina addini a cikin wannan? Wai irin waɗannan wai su suke wakiltan al'umma, wai a haka su suke da burin su zama gwamnoni ko shugabannin ƙasa. Ina al'umma za ta nasara da waɗannan mutanen? Mutumin da zai je ya zauna a waɗannan wurare yana sabon Allah, me ake nufi da shi? Wai ya gani kuma baya so ni na gan shi. Menene abin sha'awa ciki? Shi yasa ko TV nake kallo aka nuno irin waɗannan wai a can ba wai suna kare interest ɗin talaka, sai ka yi tsaki ga baka sha'awar gani. Ina masu wannan siffa suke kare interest ɗin talaka? Su suke lalata 'ya'yan talakawan a wannan wurin a zaune. Menene abin sha'awa tare da su? Wannan fa shine yadda mutane suke lalacewa. Wannan ko ba ina nufin duk wani sanata haka yake ba, ku kiyaye. Ku shi yasa ban kira sunan ba ko kar kuma ki je ki ta canke canke wane ne. A'a, wannan bai shafe ki ba. Kawai saƙon nake buƙata ki fahimta. Kuma ku mata ku kare kiyayewa, ki yi ƙoƙarin ganin kin ɗauki mataki akan mijinki. Duk abin da zaki na jan hankalinsa, shari'a ta wajabta miki. Sai ki idan kika yi iya ƙoƙarin ki kuma ya koma karuwa yake nema, shi da Allah, Allah zai bi kadunki gobe kiyama. Amma lalle al'amarin maza akwai abun sha tsoro. Wannan ko ba a tsaya akan su ba ne, jin nau'i na mutane da dama haka ne. Kowane category akwai mutanen banza, akwai na ƙwarai. A sanatocin mai yiwa a samu na ƙwarai yan kaɗan, a samu na banza da yawa. Hatta a cikin yan kasuwa akwai, a cikin yan boko akwai, kai hatta a cikin almajiran ilimi akwai na banza. Nawa ne ake kama su da matan banza? Ana iya samu. So ba sana'ar da kake ne muhimmi ba, a yaya tsakaninka da Allah subhanahu wataala yake. Don haka bai zama daidai mu aibata duk wani sanata ko dan an samu wani ya lalace, ko mu aibata duk wani almajiri dan wani ya lalace, ko a aibata duk wani dan kasuwa ba. A kowane wuri akwai na ƙwarai, akwai na banza. Wannan kawai na baku misali ne da abun da ido na ya gani, kuma a wannan dan zaman da dai na sake dawowa ta sake ritsa shi a wannan wurin. A gabanmu ya fito da ni da wani dan jihar Bauchi, ya zo waje na, mun fito zai kawo ni, zai da ni. Muna ganin sai fito daga ɗaki da karuwa, yana gyara rigarsa haka, yana mai da rigarsa a ciki, ita ma tana gyara jikinta, bai san mun gan shi ba.
Na ce Allah wadan waɗannan, Allah wadan su wallahi. In dai waɗannan su ne wakilan al'umma, Allah wadan su. Ya Allah, ka canja mana da wanda suka fi su alkhairi. Ya Allah, duk mutumin banza da ke wakiltar al'umma kowane wuri, Allah ka gyara shi. In ba zai gyaru ba, ya Allah, ya Allah, ka raba shi da farin ciki har abada. Ya Allah, ya Allah, duk abin da ya nema, ya Allah, Allah ka hana shi. Ya Allah, ka mantar da shi yadda ake dariya. Allah ka sa mar cutar mantuwa da sunansa ma sai ya manta. Don haka qala ma'adallah, Yusuf alaihi salam ya ce a'udhu billah, ba zan yi zina ba. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Lalle rabbi, fassaran farko, mahalicci na Allah ya kyautata masauki na. Tun daga rijiya bai bari na halaka ba, aka sai da ni bai bari an halakar da ni ba har ya kawo nan wurin. Fassara na biyu shine innahu rabbi, lalle ubangiji na, wato shine wannan Kitafir, mijin imra'atul, mijin ainihin ita Zalikha mai neman sa da zina kenan. Shine wanda ya mallake ni nan, ya kyautata masauki na a nan wurin, ya kula da ni a nan gidan naku. Ahsana maswaya, ya kyautata masauki na. Innahu, yadda lamarin yake, la yuflihu zalimuna, azzalimai ba sa nasara. Don haka duk wanda ya je zina azzalumi ne yake nufi. Duk matar da ke zina azzaluma ce. Don haka sai ya ce ai bai dace na ci amanar wanda ya saye ni ba, shi ya kawo ni gidansa. A da ya kawo ni gidan kuma ya ce akrimi maswahu, ki girmama masaukinsa, ki kyautata masaukinsa. Ya ce to ta za kuma na zo na yi zina da matarsa?